أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan dandalin namu na ilimin falaki, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kuma muna yi maku barka da zuwa wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, kuma ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yau za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Idan ba zan manta ba, a karatunmu wanda ya gabata mun yi karashin bayanin burjin Himlu da duk abin da Himlu ya kumsa, mun yi karashin bayaninsa. Insha Allah a yau za mu je kan burjin Mezano, wato burjin da yake zaune a gida na bakwai da yardan Allah. Amma kafin nan, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan karatun namu masu albarka. Na'am. A yau za mu yi bayani akan burjin Mezano. Burjin Mezano shine yake zaune a gida na bakwai. Gida na bakwai a cikin gidan burjai shine sunansa shine burjin Mezano. Shine yake gida na bakwai. Burjin Mezano ya kasance burji ne na Hawa'i. Hawa'i ne, wato air sign. Waɗanda suke amfani da wannan burjin su ne waɗanda aka haifa abin da ya fara daga 23 ga watan September, wato watan tara, 23 ga watan tara na miladiya zuwa 23 ga watan Oktoba, wato watan goma na miladiya. Su ne suka kasance a cikin wannan gidan burji na Mezano. Gidan burjin Mezano shine aka ce masa Libra da a turanci kenan. A larabci shi ake ce masa gidan burjin Mezano, a turanci shine gidan burjin, gidan ana ce masa Libra. Na'am. Shine yake gida na bakwai, kuma shine gidan auratayya. Idan aka ce gidan auratayya, wannan shine wannan gidan, kuma shine gidan fine art, waɗanda suke ƙawata gidaje da sauransu. Wannan shine gidan. Ina fata ana ganewa. Kuma the partnership shine ake ce masa gidan partnership ko ƙawaye, abokanai da sauransu. Ina fata an gane. Na'am. Nau'in wannan gidan, wato quality, shine munƙalabi. A turanci ana ce masa cardinal, cardinal. Na'am. Wannan burjin Mezano su ma suna da halayya masu dama kamar yadda ragowan burjai ma suke da nasu. Daga cikin halayyarsa, wato Mezano, daga cikin halayyan burjin Mezano, Mezano yana kasance baya saurin fushi. Suna da haƙuri, ba su saurin fushi. Idan ka ga Mezano yana da fushi, to akwai abin da ya sa a cikin taurarinsa. Domin yadda za mu yi bayani a kan Mezano, za ka iya gani haka tare da kai, zai iya kasance ba za ka samu wannan haka tare da kai ba, domin akwai abin da aka ce masa decanate. Now, akwai yadda Akwai yadda burje suke yin dakali, shine yake canzawa. Ina fata an gane. Na'am. Kuma za ka iya haɗa abubuwa tare da su saboda suna da mutunci sosai. Burjin mizanu akwai mutunci. Na'am. Burjin mizanu yana janyo mutane a jikinsa. Ba sa son faɗa. Duk inda yake baya son faɗa ko rashin zaman lafiya. Duk abin da ya kasance faɗa ko rashin zaman lafiya, mizanu baya son sa. Ina fata ana ganewa. Kuma mizanu ya kasance mai tausayi, yana da tausayi iyayensa da sauran mutane, yana da tausayi sosai. Yana yanke hukunci da gaskiya. Siyasa waɗanda suke wannan gidan, waɗanda suke amfani da wannan gidan burjin mizano, ko mutum ya kasance yana da arziki a cikinsa, idan yana yin aikin alkalanci ba laifi. Domin mizano, idan ka ga ainihin cikakken mizano, in dai bai rubanya da wani burjin ba, cikakken mizano za ga suna yanke hukunci da gaskiya. Ina fata an gane. Na'am. Kuma burjin mizano ya kasance yana sa kaya masu kyau. Da wahala ka gan burjin mizano yana yin datti, ko mace ko namiji. Akwai kwalliya, akwai ado sosai ma kuwa. Na'am. Suna yin kwalliya, suna yin ado sosai. Ko namijin su zai ya kasance mace ko namiji, dukkansu haka suke. Na'am. Kuma a wani lokacin sai ya aikata abubuwa na taurin kai a kan wani abin da bai kai ya kawo ba. Ka san kamar yadda ake ce dan adam ajizi ne. Ina fata an gane. Burjin mizani ya kasance ana ɗaura masa karya abin da ba shi ne ya aikata abun ba. Sai a ɗaura masa abin da shi ba shi ne ya aikata ba, sai a ɗaura masa wannan laifin a ce shi ne ya aikata shi. Wannan yana daga cikin abin da Allah yake jaraba burjin mizanu da shi. Siyasa duk wanda ya kasance burjin mizano ya kasance ya ringa kula da abubuwa na halinsa a cikin mutane. Duk abin da zai aikata a cikin mutane ya kasance mai hankarewa, ya kasance ya dinga kula sosai, saboda kar mutane su ɗauke shi makiyinsu. In dai baya kula da yadda zai dinga yi a cikin mutane, yanzu ne za a ga mutane sun ɗauke shi makiyi. Ina fata an gane. Kuma idan ka kasance burjin mizani, ka dinga guje yin rigima da mutane, saboda kar mutane su ɗauke shi makiyansu. Saboda burjin mizani yana son zaman lafiya, kuma duk abin da zai aikata ka tabbatar sai ka biyo ta hanyar sulhu da zaman lafiya. Domin yanzu idan ka yi rigima a kan wani abu, yanzu ne za a ɗauke ka makiyansu. Ina fata ana ganewa. Na kuma ka ringa yi haƙuri a cikin al'amura na dangi. Idan ya kasance kai kana amfani da burjin mizani, duk abin da ya shafi dangi ka dinga yi haƙuri da su. Kuma da 'ya'yan da za ka haifa sai ka yi haƙuri da su. Ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Kuma idan ya kasance kai burjin mizani ne kai, ka guje sa ido a kayan wani. Kar ka kasance idan kana da 'yar kuɗi sai ka je ka mika ya damfara. Sai yasa duk abin da ka dinga kauda ido akan wasu abubuwan da ka ga mutane suna yi. Domin idan ka ga wasu ko abokananka sun yi kuɗi suna abin nan, kai ma kana so ka bi irin tafarkin su, gaskiya za iya damfare ka. Ina fata ka gane. Now, burjin mizani, idan kana amfani da burjin mizani, ka kasance mai sirri. Kar ka bayyana wa abokaninka sirrinka.
Ina fata an gane, domin idan kana bayyana wa abokaninka sirrinka, su ne za su dinga yi maka zungun kasa. Ka kasance wanda zai dinga ɓoye sirrinsa. Na'am. Kuma burjin mizani, duk abin da ya shafa bakin lakunkuna ko magunguna baƙaƙe bai dace da su ba, saboda burjinsu baya so. Ina fata an gane. Addu'a shine ya fi dace da su, domin gidan hawaye ne, gidan addu'a ne. Ko arziki ko wani abu, duk abin da suke nema, idan suka yi addu'a suka kunna turare, Allah yana amsa addu'o'insu da wuri. Ina fata an gane. Kuma ka kasance mai taimako ga mutanen da Allah ya turo gare ka. Duk idan Allah ya turo wani gare ka ko yana neman taimako, in Allah ya baka iko, dan Allah ka taimaka masa. Wannan yana daga cikin samun ci gabanka. Ina fata an gane. Kuma ka kasance mai yawan haƙuri da mutane, kuma ka dinga karɓar shawara daga mutane waɗanda suka girme ka. Na'am, idan kana karɓar shawara, yana daga cikin abun da zai kai ka ga nasara. Kuma ka guje shan giya da sigari saboda ciwon koda. Idan ka kasance kana amfani da burjin mizani, ko a rana ko baka amfani da burjin mizani, in dai a ranar da aka haife ka, wato akwai wani kaukabin da aka ce maza Zuhal, dama sai mun gama akan burji sannan za mu dawo, za mu zo yi bayani akan kawakibai, sai mun gama da burje da baki ɗaya. Amma akwai wani kaukabin da aka ce maza Zuhal, in dai a ranar da aka haife ka ya kasance ya sauka a cikin wannan gidan burjin mizano, kai ma ka guje shan sigari ko giya da makamancinsa, saboda kar ka je ka kamu da ciwon koda, wato kidney problem. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Na'am. Kuma burjin mizani baya so abin da zai cutar da waninsa. Idan kana nema, in dai wani abin da ya san zai cutar da ɗan wansa, baya so. Ina fata an gane. Na'am. Kuma har burjin mizani har yayansu suna jan mutane a jiki. Ka san wanda suke amfani da burjin mizano, su ma su da kansu suna ja mutane a jiki, har yayan da suka haifa su ma suna ja mutane a jikinsu. Ina fata ana ganewa. Na'am. Kuma yin haka yana haifa masu alkhairi sosai. Kuma ya kasance fushinsu baya dadewa. Idan aka ce mizanu ya dan yi fushi, fushin ba zai daɗe ba, ya manta da abin da ya faru. Ina fata an gane. Ana ce su yi haƙuri, shikenan sun hakura, magana ya ƙare. Na'am. Kuma sun kasance wanda suke son, suna son haɗin kai, kuma suna da hankali yadda ake yi wa mutum magana. Suna da hankali, Allah ya ba su basira yadda za a je magana a gurbinsa. Siyasa idan suna waje wani taro, ana iya ba su wai su yi magana, domin Allah ya hore masu hankali sosai. Kuma ba sa so a cuce su ko su cuce wani. Burjin mizan ba ya so a cuce shi, kuma shi ma baya so a ce ya cuce wani. Akwai wasu mizanu suna ɗauka halayyar mahaifiyarsu. Akwai wasu wanda suke amfani da burjin mizanu sai su ɗauka halayyar na mahaifiyarsu. Kuma sun kasance suna son gidansu sosai. Duk wanda yake cikin wannan burjin, kar ya fi da rai, domin ƙarshensu yana yin kyau sosai. Ƙarshensu yana yin kyau sosai. Kar ka ce za ka yi bakin cikin wani ko saboda wani abokinka ya yi kuɗi kana bakin cikinsa, wanda za ka dinga samun cin bayani inda kana amfani da burjin mizanu. Domin Allah yana tare da kai. Allah da in dai ka yi haƙuri duk irin matsayin da ka tsinci kanka, Allah yana tare da kai, kuma Allah zai fid da kai daga wannan kuncin, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kar ka bi hanya mara kyau, hanyar da ba shi da kyau, ko irin baka kai hanya dan ka samu ka yi kuɗi.
Ko yin maganin kuɗi, ko yin tsafin kuɗi. Wannan shine daga cikin waɗannan abubuwan da muka faɗan nan, shine daga cikin halayyar burjin mizanu. Ina fata an gane. Insha Allah a yau za mu dakata. A karatunmu na gaba za mu ci gaba daga kan ranar farin cikinsu kuma da auratayya da sauransu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan abin da muka faɗa shine abin da burjin mizano, shine daga cikin abin da halayyar burjin mizano ya kumsa. Insha Allah, Allah ban ya samu dace. Wannan abin da muka yi a yau, Allah ban ya sa mu fahimta kuma ya amfane mu, kuma ya amfane 'ya'yanmu har jikokinmu da waɗanda suke tare da mu, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan na mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zuwa maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan karatun namu. Kuma in dai akwai wani tambayan da zaka yi, zaka iya tuntuɓa mu a kan wannan number namu, ko ka kara tuntuɓa mu a kan WhatsApp number, ko ka tura sako a kan comment section. Insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsa da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya kara kai mu wani lokaci za mu ci gaba da inda muka tsaya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.